Na'am, a kitabut tauhid muna babu man hazala bi shay'in fihi dhikrullahi aw alqur'ani aw ar-rasuli. Wato babi da yake magana akan wanda ya wasa da wani abu, wani abin da a cikinsa akwai ambaton Allah, ko a cikinsa akwai alƙur'ani, ko a cikinsa akwai abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai kun ga mun karanta ko mun karanta ayan nan ta wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'abu. Ko? Taban wannan ayoyi ne cikin suratul Tauba, kuma sun sauko ne lokacin da annabi yake dawowa daga yaƙin Tabuka. An samu munafukai da suka yi taraɗan annabi kamar da muka karanta nan ko? Hadisi ne Imam Tabarani ya rawaito cikin abin nan, cikin Al-Mujamul Kabir, haka nan Imam Ibn Jarir al-Tabari cikin tafsirinsa. An samu wasu munafukai, gungun munafukai da suke ta taɗi suna wa sahabban manzon Allah zumɗe, wato manyan malamai kenan da suke tare da manzon Allah, malamai wanda suka san Alkur'ani da sunna, suka san Alkur'ani da kuma wahayin hadisi, sunonin manzon Allah, irin manyan sahabbai su Abubakar, su Umar, su Uthman, su Ali, su Talha, su Zubair da sauransu. An fahimta? Suka koma suna raɗansu, wanda kuma sharri ne. Suna cewa ai su ba su ga mutane masu son ci ba kamar malumansu ƙurra'una. Ana amfani da lafazin ƙurra ko ƙari a matsayin malami, kamar za a ce yanzu maluman mu ɗin nan, kamar wani yanzu ya riƙa cewa ba mu ga wato masu yawan son cin abinci ko cin daɗi kamar maluman mu ba. An fahimta? To, da za ka abu zagin zai ƙara fitowa, ba mu ga waɗanda suka fi maluman mu son cin abinci ba da cika cikunansu da kuma kasa taɓuka komai a fagen daga. An fahimta? A wurin cin abinci su ne kan gaba, amma kuma a wurin yaƙi ba sa taɓuka komai. Kaga ya ƙololuwan zagi kenan, kuma wannan sharri ne, ba gaskiya a ciki ko kaɗan. Ko? Kamar yanzu ne ya ce kai ai malaman nan don sun zama kaza kaza, sun zama kaza kaza, alhali kuma za su kwana karatu, za su hana idanunsu bacci, su suke jagorantar ku cikin komai, su suke karantar da ku, su suke abubuwa. Kuma su wani lokaci ma duk za a matsa musu, hana su bacci. Wasu talakawan maimakon su je gidan kwamishinoni ko manya-manyan masu kuɗi, tun da sassafe gidaje su za su yi jerin gwano. Ta yi su ma ba su da kuɗin shafe ne, amma kuma ka san azaba ne, ko kai ta ba mutane haƙuri kawai ma ai aiki ne. Kowa sai ka zo ka zanna da shi, ka saurare shi, kwakwalwanka ya ta ƙara, kuma sai ya gama ka bashi haƙuri in baka da abin da za ka bashi. Shi ma ya azaba ne, amma kuma wani ya bushi iskansa ko wasu suka bushi iskansu a wurin makullansu ko wurin masu shayi ko abin nan, shi ai malaman nan yanzu duk sun lalace, sun fi kowa son duniya. Sun fi kowa son duniya, kaga ba za su mutuwa kenan, yaƙi ba za su iya taɓa komai ba. Da lokacin yaƙi ne za a ce ka kuma matsorata ba sa kuma yaƙi, sai neman ci da abin da duk inda ake da cin abinci za ga kowa sai ya cika cikinsa. Ta zagin sahabbai, annabi ma bai kuɓuta ba.
To saboda haka su ne Allah ya ba da kissar su a nan a suratul Tauba, tun daga farkon ayoyin, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa: Yahzarul munafiquna, munafukai masu laifi a cikinku sun san laifuka da suke aikatawa, kuma suna tsoron kar Allah ya fallasa su, ba sa son wannan. Suna zagin ku, suna zagin musulunci, su zagi annabi, su zagi manyan malamai da ke tare da annabi, manyan sahabbai, kuma ba sa so su fallasu. Yahzarul munafiquna, munafukai suna tsoron an tunazzala alaihim suratun, kada Allah ya sako da wata sura da tunabbi'uhum, da za ta ba su labarin bima fi qulubihim, da abin da ke cikin zukatansu. Suna tsoro kowane lokaci, suna tsoro, suna tsoro, sun sani annabi dai annabi ne, ko da ba su yi imani da shi ba, amma suna ta kaffa kaffa, suna Allah Allah dai kada wani abu ya faru haka da yadda za a gane halayensu. To sai Allah ya ce: Qul istahzi'u, gaya musu, ku ci gaba da isgilanci da kuke wa musulunci da kuma malaman musulunci, manyan malaman musulunci, ƙurra'un nan, maluman nan da kuke cewa masu son ci, ba kuma ba su masu kuma wanda kuma suke gujewa yaƙi. Ku ci gaba da yin isgilanci. Inna Allaha mukhrijun ma tahzarun. Gaya musu ku ci gaba da isgilancin ku, amma tabbas Allah sai ya kunyata ku, zai ba wa annabinsa labarin ku, zai fallasa ku, zai faɗi abin da kuke ɓoyewa ɗin nan. Shine Allah yake cewa nan: wala in sa'altahum, ci gaba da ayar, ayoyin kenan. Wala in da ka tambaye su, me yasa kuke haka? Muna jin kuna ta kus kus kus, kuna ta dariya, me kuke cewa? Za su ce maka la yaqulunna, wallahi za su ce inna kunna nakhudu wa nal'ab. Muna da maganganu ne, hira ne kawai muke don ya ɗauke mana wahalan tafiya. Mun san wahalan tafiya yawanci taɗi zai iya taimakawa, ai ta kawo taɗuɗɗuka, yan ƙananan waƙe-waƙe, wasu abubuwa haka suna ɗan rage wa mutum wahalan tafiya. To in kun tambaya za a ce muku, a wallahi mu muna dariya ne, muna abin nan, muna ƙoƙari ne don mu rage wa kanmu wahalhalun tafiya. Ta shine ma'ana nakhudu wa nal'ab, muna kukkutsawa ne haka, muna wasanni domin mu samu sauƙi. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce, kul, gaya musu, abillahi, yanzu da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzonsa, kuntum tastahzi'un, ko kasance kuna wa izgilanci. Ta ga hukuncinku, la ta'taziru, kada kuma ba da wani uzurin ƙarya, kad kafartum ba'da imanikum, an yanke muku hukuncin kun kafurta, ko kafirai ne, in ji Allah, bayan imaninku. Kuma Allah ya ce a gaya muku, in na'fu an ta'ifatin minkum, idan har ma mun yi afuwa wa wani sashi daga cikinku, nu'adhib da'ifatan, wani sashen sai mun azabtar da shi. Ay bi annahum kanu mujrimin, ay bi sababi annahum kanu mujrimin, saboda dalilin sun kasance mujrimai ne. To wannan aya dai tana tabbatar mana cewa izgili wa wani abu na musulunci mai hukuncinsa ridda, barin musulunci. To za mu tashi daga inda mai littafi mai ke cewa wa qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce, ka anni anzuru, kamar ni ina gani, gashi nan ina gani a cikin zuciyata, lokacin da yake ba da kissa kenan, ya ce kamar ni gashi ina gani, anzuru ilai, kamar ina ganin wannan munafukin da ke wannan izgilancin, na gan shi ya zo muta'alliqan bi nis'ati naqati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana riƙe ko yana rataye, yana riƙe da igiyar taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innal hijarata tankubu rijlaihi, kuma tsakuwowi masu zafi suna sukan Abin nan tafin kafarsa. Wa huwa yaqulu, yana cewa innama nakhudu wa nal'ab ya rasulullah, ai ba wani abu ba ne, kawai dai mu muna taɗi ne don mu samu sauƙin rage nisar hanya. Inna ko fa yaqulu lahu rasulullahi, annabi kuma yana gaya masa, yana ce masa wala in sa'alta, muna karanta masa ayoyin da suka sauko yanzu wanda muka karanta yanzu. Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Wa ma yaltafitu ilayhi, annabi ba ma kallon sa. Wa ma yaziduhu alayhi, baya kuma wato ƙara kan abin da Allah madaukin sarki ya saukar din ayoyin kawai ke maimaita masa. Sheikh Abdul Wahab, Muhammad ibn Abdul Wahab ya ce fihi masail, a wannan babi akwai matsaloli ko fa'idoji da muka koya. Al'ula na farko, wahiyar azima, ita babba ce ko ita ce babbar. Anna man hazala bi hadha fa huwa kafirun, duk wani wanda ya wasa da wani abu wanda akwai ambaton Allah cikinsa, ko akwai alqur'ani cikinsa, ko akwai al'amarin manzon Allah cikinsa, to shi kafiri ne. Abinda za mu fahimta kenan, kuma wannan shine abu mafi muhimmanci a nan. Athaniya, abu na biyu da za mu fa'idanta shine anna haza tafsirul aya, wannan shine ma'anar ayar da wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'abu har zuwa ƙarshe. Ai fi man fa'ala dhalika ka'inan man kana, duk wanda ya aikata wannan ko ma wane ne shi, ka'inan man kana, ko wane ne shi. الثالثة مسألة أكو الفرق بين النميمة والنصيحة لله ولرسوله. Za mu fahimci bambancin da ke tsakanin annamimanci da kuma nasiha. Nasiha saboda Allah da manzonsa. Domin shi wannan sahabi da ya ji suna faɗin wannan, ya ce sai ya gaya wa annabi. Wannan nasiha ce ya isar wa annabi abin da waɗannan munafukai suke faɗa. Ba a kiransa annamimanci, ba annamimanci ba ne wannan. الرابعة مسألة هدو الفرق بين العفو الذي يحبه الله وبين الغلظة على أداء الله. Za mu fahimci bambanci da ke tsakanin afuwar da shari'a take so da kuma kausasawa da ake yi wa maƙiya Allah. An fahimta? Inda mumine ne wannan mahallin da za musu afuwa ne, amma munafukai da babu wani abin nan tsammani alheri tare da su, su wayannan kawai musu ake yi. Alkhamisa, fa'ida ta biyar, anna min al'azari ma la yanbaghi an yuqbala. Ba dukkan uzurai ake karɓa ba, daga cikin uzurai akwai waɗanda ba a karɓa. Saboda haka ba a karɓi uzurin riddan waɗannan ba. An fahimta? Shikenan sai mu tsaya nan? Alhamdulillah. Na'am. Sai tambaya.
Na'am, akwai wanda ya aiko tambaya.
Akwai wanda ya aiko tambaya ya ce me?
Ya ce idan aka tilasta wa mutum ya saki matarsa ba tare da wani dalili ba, shari'a ta ba shi dama ya saki ko kuma dai ya abin nan iyaye kenan.
A to ai ba a tilasta mutum ya saki matarsa. Sai dai ko a ce za a tilasta masa ya hurta saki, kuma an tilasta masa hurta saki, ai sakin bai saku ba. Wani yanzu ya zo da bindiga ce in baka ce ka sake matarka ba zan kashe ka.
Yana dama ce to na sake ta, amma ba wai bata saku ba wannan, tunda ai tilastawa ne. An fahimta? Shi kuma saki na alkali ba wai maganar cewa za a ce ka ce ka sake ba, alkali ba bukatan wannan. In ya ga kawai za a riba auren ne zai ce na riba auren, kuma shikenan an gama. Ba wai kai zai ce maka ka ce ka sake ta ba. Balantana ce in baka ce ka sake ta ba bata saku ba a gaba alkali. Alkali ba zai baka da wannan dama a gaba alkali. In har shi zai raba ku, shi zai ce ya raba auren kuma ya rabu. An fahimta? In kuma tilastawa ne a ɗaga takobi a ce in baka ce ka sake ba za a kashe ka ko za a yi menene ko bindiga ko wani abu. Wannan kuma ko ka faɗa shari'a ba ta karɓe shi ba, ma auren ka nan wannan cika ba a cikin lissafi. Kun fahimci abin? Yawwa.
Sai tambaya na biyu ya ce idan uwa ta ce wa ‘yarta wacce take auren wani cewa in ba ki rabu da wane ba zan tsine miki, sai ta ƙi rabuwan, shin tsinuwan yana kama wannan ‘yar ko kuma?
A to, ai farko dai uwa bai kamata ta yi haka ba ai. Kuma ita tana da iko ta sake kanta ne? Sai dai watakila a ce za a tara masa da fitina ko alhali kuma tana son sa har ya sake ta, ko kuma za ta je dai wurin alkali, tunda mace ko da ana zama lafiya ne, in ta je wurin hukuma ta ce ni yanzu ba na son aure na da mijina, laifin me miki? Ba wani laifin da ya mini, ni dai kawai ba na son zama da shi, na gaji da shi. Alkali yana da dama ce ki haƙuri mana, ki duba watakila ko abin nan ɗan babbata ta ce a ni dai ba na so, ina ni ba na son zama da shi. Mace ta yi wannan ba ma tilasta mata zanna da mijin, illa da iyaka alkali zai ce to ka ji abin da matarka ta ce, za ka sake ta kyauta ne ko sai ta baka wani abu? In ya ce a zai sake ta kyauta, sai shi kenan, sai ya ce ya sake ta. In ya ce a sai ta biya shi wasu kuɗi ko sadakinsa gwargwadon yadda maluma suke ganin menene ma'anar hul'i. Hul'i sadakin da ka bar ne za a mayar maka, ko kai za ka yanka abin da kake so da zai covering na ɗawainiyar sabon aure da za ka yi. Da kuma abin da alkali ya ga watakila baka yanka abin da hankali ba zai kama ba, to wannan kuma sai a yi hul'i. Amma dai uwa kawai ta dage ta ce ta tilasta wa ƴar don ta rabu da mijin, ba daidai ba ne wannan, ba ta kuma da wannan haƙƙi, kuma a wannan lokaci ba zai zama wajibi a mata biyayya ba. Akwai hadisi da ya inganta idan iyaye suka ce mutum ya sake matarsa, miji kenan tun da shine mai iko, ya musu biyayya. Amma muhaƙiƙuna cikin malamai saboda lura da wasu nassoshi irin su Shekul Islam Ibn Taymiyyah sun nuna cewa wannan idan ya zamanto babu zalunci a ciki, idan matar ba azzaluma ba ce, tunda ta yi watakila matar tana cutar da shi, amma shi dai Allah ya shi mai haƙuri, saboda haka ba son sake ta saboda ko yana son ta ko kuma dai saboda irin haƙurinsa, alhali kuma akwai cutarwa ko wani abu da zai saba maslaha. To a wannan lokaci idan iyaye suka ce ka sake ta, dole ka sake ta. Amma in dai kawai tsabar son zuciya ne babu wani hujja, to ko a nan haƙiƙo na cikin malamai suna ganin cewa shari'a ba ta nufin wajibi ne kai wa iyayenka biyayya ka sake matar a irin wannan hali da ba su da wani hujja ta shari'a na cewa ka rabu da matarka. Kun gane? Na'am. Shikenan? To, subhanaka, akwai mai
Na ce to akan, salamu alaikum, akan wannan fatawar da yanzu ka amsa na mahaƙiƙuna, me matsayin malam a kai?
Na'am?
Na ce kamar akan wannan fatawa da yanzu ka amsa na mahaƙiƙuna da na ce me matsayin malam akan wannan?
Ai ban ji abin da ke faɗa Abdullah. Akan wannan fatawa da na yi yanzu?
Eh, wacce yanzu aka yi.
Akan iyaye in suka ce ka sake matarka? Idan ba su da gaskiya a shari'ance, tsabar son zuciya ne, ba wajibi ba ne ka musu da'a. Amma idan ba son zuciya ba ne, saboda wata maslaha da suke gani, kamar yadda na ce matar ga akwai tana cutar da kai da yawa da sauransu, wannan dole ne ka musu da'a. An fahimci abin? Dama kuma nassi ya zo da wannan, illa dai iyaka wanda suka ƙayyade sun dubi sauran nassoshin ne suka ga cewa abin nan za a samu ƙaidi a nan da ya zamanto ba saba wa shari'a ba asalin umarninsu su kansu. An fahimta? Wannan na ɗauka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.